Shi ne babban abin da ya kamata duk 'yan siyasa yanzu su sa gaba, because abin da muka ta samuwa yanzu ɗaya ne, tsaida 'yan takara. Abin da kau kenan, abin da muka ta samuwa, tsaida gwamnati, domin ba jam'iyya ke gwamnati ba, wallahi ba jam'iyya ke gwamnati ba. Duk wanda ya ce maka jam'iyya ke gwamnati, so yake yaudare ka. Mutum ke gwamnati, mutum ke gwamnati. Ita kuma gwamnati kowace iri ce, huskar shugabanta take ɗauka. Kowace irin gwamnati ce, huskar shugabanta take ɗauka. Ko me kaga ana yi cikin gwamnati, ka duba wane ne ke shugabancin nan. To abin da ake daidai da tunanin shi ne, daidai da lissafin shi ne, daidai da fahimtar shi ce, daidai da abin da yake so a yi ne, saboda shi ne shugaba. To saboda haka kada mu yaudari kanmu kan al'amuran nan, mu tsaya mu fahimci mu dai gwargwadon abin da za mu yi domin ɗan siyasar da ke cikin PDP ya samu walwala, ya zaɓi abin da yake ganin ya yaƙini da shi ne abin kirki, shi zai jaza ma Katsina abin kirki, shi zai sa a shinhiɗa gwamnati ta kirki domin a yi ma jama'a al'amarin kirki, su samu walwala, su samu jin daɗi na rayuwa, su samu hanyoyin ci gabansu, su samu zaman lahiya, su samu ci gaban nasu da na iyalansu. Mu shi muka sanya gaba. Kuma alhamdulillahi, a wannan matakin da muke nan yanzu, ni ina da yaƙinin cewar wannan tafiya da muka yi kuma muke yi ta gyara al'amarin PDP a jihar Katsina ba kaɗan ba. Abin da ya rage mana yanzu, mu hiddo da tsare-tsaren da za mu ɗora bisa wannan achievement da muka samu, domin mu ma 'yan PDP ne, ita za mu yi, ita muke yi, kuma cikinta za a gan mu yadda muka taho cikinta tun daga farko har inda muke yau. To har yanzu cikinta muke, kuma muna son mu tabbatar da PDP ta aiwatar da abin kirki, ta yi abin kirki, ta sa mutanen kirki gaba. To wannan shine abin da muka sa gaba. Muna fatan tunanin da za mu ɗora yanzu gaba na shin ta yaya za a yi ita jama'iyyar nan ta aiwatar da abin kirki domin ta hiddo mutanen kirki waɗanda za a sa gaba, kuma a shinhiɗa mana gwamnati ta kirki don jin daɗin gabanmu. Ina fatar jawabai da za su biyo bayan nawa za su ba ku cikakken bayanan fassarar duka abin da ke manuhohin abubuwan da muke son mu aiwatar a cikin PDP, domin ya zamanto PDP nan ta samu shugabannin da za su aiwatar da al'amuran da za su amfani al'umma. Jama'a, ina muku fatan alheri, ina kuma fatan yadda duk muka taru wurin nan lafiya, Allah shi maishe mu gidajen mu lafiya, Allah kuma shi ƙara mana tsarkin zuciya, shi ƙara kyautata mana ayyukanmu. Na gode.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
PDP jam'iyyata, bar so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe.